الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 'Yan uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban na yada bayanai, ne muku cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Juma'a, 15 ga watan Ramadan, 5 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a wannan masallacin mai albarka wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, ya karɓi addu'o'inmu kuma ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Jiya dai mun so mu kammala bayani akan falalar ciyarwa da kuma haramcin ruwa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa lokaci ya ƙure muna, alhalin kasancewar ba mu kammala wannan bayanin ba, wanda insha Allahu ta'ala yau za mu yi ƙoƙari mu kammala wannan bayanin. Kamar yadda muka sani, ana cikin hali ne na yunwa da matsi da ƙarancin abin hannu da hauhawar farashin abinci da kayayyakin masarufi, wanda wannan ya sa, ko kuma in ci ya wajabta, muka tsawaita bayani akan hanyoyin da za a ɗauka domin A ga cewa an magance irin wannan matsalar, ko kuma in ce an sauƙaƙa ma al'umma raɗaɗi wanda yake cikin wannan matsalar. To ina cikin wannan ƙoƙarin sai shiɗan, ko kuma in ce shiɗanun mutane suka motsa, domin a lokacin Ramadan an ɗaura shiɗan ko? To sai dai shaiɗan akwai minal jinnati wan nas, akwai shaiɗan wancan Iblis da 'ya'ya ne cikin aljanu, sa'annan ya dasa 'ya'ya cikin mutane, waɗanda waɗannan 'ya'yan shi na cikin mutane su ne suke ƙoƙarin hana alkhairi ko yaushe. Su dai ba su ciyarwa, sannan ba su horo da a ciyar. Mai horo a ciyar ma za su yi tsaye su ga cewa sun aibanta shi, za su yi tsaye su ga cewa sun cuta mishi. Za su je wajen shugabanni na gwamnati, su je wajen shugabanni masu rawuna, su je wajen manyan 'yan kasuwa, su yi ta kai gulma. Hasali fa su ne ke zuga 'yan kasuwa su ɓoye abinci, ku ɓoye abinci domin muna da labari, mun ji labari an ce abu kaza zai katse. Suke sa 'yan kasuwar suna ɓoye abinci, wanda wallahi in an je kiyama za a ga abin mamaki. 'Yan kasuwa waɗanda za a tsinta a cikin wuta, yadda suka tsananta ma bayan Allah, suka tsananta ma bayan Allah, ƙananan yara na kuka, ƙananan yara na kuka, tsofaffi na kuka. Wallahi Allah ba zai ƙyale su ba, Allah ba zai ƙyale su ba. Ranar tashin kiyama shi ma Allah zai tsananta musu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu ya karantar da mu tafarki wanda yake miƙaƙƙe, wanda tafarkin nan nashi da farawar shi har ƙarewar shi taimako ne da tausayawa. To su ku waɗannan munafukan tafarkinsu gabaki ɗayan shi saɓa ma karantarwar annabi ne. Annabi ya ce a ciyar, annabi ya ce a tausaya, annabi ya ce a yi kyauta, ya ce a yi sadaka, ka ɗibi dukiyarka ka sadar da zumunci, annabi ya ce a yi alkhairi. Su ko abin takaici, kullum opposite na karantarwar annabi shine karantarwarsu. To in dai ka ɗauki abin da ƙur'ani ya karantar da kai, in ma ka ɗauki wanda su suka faɗi, sai ka zaɓi ɗaya. Shi dai Allah madaukakin sarki yana faɗin kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب الجحيم.
Illa ashabal yamin dai.
إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Allah madaukakin sarki yake ba mu labari game da yinin kiyama, waɗanda suke ba su sallah wa ba su ciyarwa ga miskinai a cikin dukiyoyinsu, shin ya za su rayu a yinin kiyama? Yace kullu nafsin bima kasabat rahina, Kowace rayuwa ga abin da ta sana'antar, abin da ta aikata a wannan duniyar, a wannan rayuwar ta duniya, rahina, abin ainihin jinginarwa ce, abin bayarwa jingina ce. Dukkanin mutane Allah zai kama su da ayyukansu, Allah zai riƙe su da ayyukansu, wanda hadisi ya tabbata, wanda duk Allah ya riƙa da aiki ne kuma ya shiga uku ko? Wanda duk Allah ya riƙa da ayyuka ne da ya aikata a duniya ya shiga uku. To illa ashabul yamin, sai fa mazuwa dama. Mazuwa dama su ne mutanen kirki waɗanda suke bisa tafarki irin nasu Abubakar As-Siddiq al-Akbar, waɗanda kullun tunaninsu shine addinin Allah. Idan masu dukiya ne, su ciyar wajen gina masallatai, kuma su ciyar wajen raya masallatan, su ciyar da marayu, su ciyar da 'yan uwa, su ciyar da maƙota, su ciyar da na kusa, su ciyar da na nesa. Kuma kullum tunaninsu ya za a yi al'umma ta samu sauƙi, ba wai ya za a yi a matsar da al'umma ba. Idan shugabanni ne kuma, hawayensu sun fi dariyarsu yawa. Kullum suna nan biye kwarkwada, saƙo-saƙo, ko'ina suna dubin ina mai jin yunwa yake, ina wanda ke cikin matsala yake. Suna asibitota, suna aikin jinƙai, suna taimaka ma marar lafiya. To irin waɗannan mutanen sai Allah ya kira su da ashabul yamin, ya ce illa ashabul yamin, sai fa mazuwa dama. Irin waɗannan mutanen da suka rayu duniya su baki ɗaya tunanin kiyama su ne. Dukkanin abin da suke na duniya sai sun tuna kiyamarsu, sun zaɓi yinin kiyama bisa ga dukkanin wani daɗi da yake cikin rayuwar duniya. Allah ya ce to irin waɗannan mutanen fi jannatin, za su kasance ne gobe kiyama a cikin aljannoni. Tattalin da Allah ya musu, ba su da wata makoma face aljanna. Wanda lokacin da annabi na raye ya ba mu misali, waɗanda suka yi ire-iren waɗannan ayyukan, sai ya nuni wane ya ce wane ɗan aljanna ne. Ya ce lalle aljanna tana shauƙi, tana bege, tana kuka, mutum uku su yi maza su mutu su shigo cikinta. Waɗannan mutanen uku kuma aiki alkhairi suka aikata. Daga cikinsu akwai Ibnul Islam Salmanul Khairi Alfarisi, dattijan musulunci, wanda ya rayu a cikin musulunci. Gashi dattijo ya kai tsufa, iya tsufa, ya shekara 350 a duniya, amma ko bai sa ya aje takobi ba. Da takobin shi riƙe yana yaƙi, yana jihadi. Irin su Ammar bin Yasir, wanda annabi ke cewa ya naru kuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Lokacin da annabi ya iske ana mishi azaba da wuta, ya bar musulunci, amma ya ce ba zan bar musulunci ba. Ka bar musulunci, amma ya ce wallahi ba zan bar musulunci ba. Aka kunna mishi wuta da kai, gashin shi yana ƙuna, amma kuma bai sa ya yi rauni ya bar musulunci ba. Imani sai karuwa yake yi. Annabi ya dafi kanshi ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Ire-iren waɗannan. Sannan da Ali bin Abi Talib, aljanna tana kuka su mutu ma su shige ta. Ita tana jin cewa ta zama incomplete idan waɗannan ba su shige ta ba. Akwai manyan-manyan zaratan musulunci, ga suna annabi nunawa yake yi, ya ce wa na ɗan aljanna ne. Akwai Ummu Sulaim, wadda ta aurar da kanta. Menene sadakinta? Ba yawan akwatai take dibi ba, ba yawan dukiya ta sadakin take dibi ba, ba yawan wata dukiya ta aure take dibi ba, ba wani abu take dibi ba, Allah take dubi ita. Wanda ke son ta tace ka musulunta, musuluncin ka ya kasance sadaki na. Don haka ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta kasance sadakinta. Annabi ya ce wallahi ya yi mafarki Allah ya gwada mishi ga ta zaune a cikin aljanna. Irin su Bilal mu'azzin Rasulillah.
Wanda ake ma azaba an kayar da shi cikin tsananin zafin ranar garin Makka, a kai shi ƙasa mafi zafi inda temperature take wuce 45 degrees Celsius. Ƙasa ta ɗauki zafi, a tuɓe shi, a kwantar da shi, a kayar da shi, a kwantar da shi, a ɗauki dutse mai tsananin zafi wanda aka ƙona da garwashi a aza ga ƙirjin shi, ana faɗin, "Ka ce Annabi Muhammad ba manzon Allah ba ne, ka ce Allah ba ɗaya ba ne." Yana "Wahid, wahid, wahid." Irin waɗannan zaratan mazizan, Annabi ya ce duk ya shiga aljanna sai ya ji takin takalmi gaban shi. Ya ce, "Wai wane ne ke gabana?" Sai a faɗa mishi a ce, "Ai Bilal ne, mai kiran sallar nan ne naka, Bilal," wanda sai an faɗi sunan manzon Allah ma sannan ake iya gane Bilal, wanda ko a gadon bacci na mutuwa wallahi Bilal manzon Allah yake gani. Ran da manzon Allah ma ya bar duniya, Bilal cewa bai iya zama garin Madina. Gari ya waye ya fito ya zagaya bai ga manzon Allah ba, ya ce wallahi ba zai iya ba, ba zai iya zama garin Madina ya lalaba ya ga cewa bai ga manzon Allah ba. Domin duk inda ya je ya su Kano ya zagayo ya zagayo, abin da yake so ya faɗo gaban manzon Allah, ya kalli fuskan manzon Allah mai haske mai daraja. To gashi manzon Allah bai duniya, sai ya bar gari. Don haka sahabbai da dama suka rasa kiran sallar Bilal. Sai fa lokacin Umar Al-Faruq, ana fatuhu Baitul Maqdis, ana can cikin ƙasar Sham ana yaƙe-yaƙe. Saifullahi Maslul suna yaƙi, su kai gabas su dawo yamma, su kai kudu su dawo arewa. Irin su Abu Ubaida bin Aljarra, aminu hazihil umma. Sai gashi kicibis hanya ta bishe shi, yana zuwa ya tarar da su ana yaƙi. Sai suka ce, "To Allah, gobe da safe kai muna kiran sallah domin ka tunatar da mu ayyamu Rasulullah, domin ka tunar da mu ayyamu Rasulillah, ayyamu Rasulillah." Bilal ya tashi ya kiran sallah. Sahabai wanda duk ya farka ya ji irin wannan kiran sallan, sai ya tunatar da shi lokacin da manzo Allah na raye. Don haka dukkanin wani sahabi da yake wannan gurin sai da ya zubar da hawaye. Sun tuna da babban masoyinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manyan zaratan sahabbai irin su Abu Sulaiman Khalid ibn Walid, irin su Abu Ubaida bin al-Jarrah, duka suna wannan gurin. Su Ikirima bin Abi Jahal, su wane ne, duka suna wannan gurin. Ikirima bin, haka ne, bin Abi Lahab ne ko, duka suna wannan gurin. To waɗannan mutanen Annabi ya yi ta nunin su, ya ce, "Wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne." Waɗanda su ne ashabul yamin, da waɗanda ma suka biyo bayansu suka caɓe addinin Allah, suka ce tutar Allah ba za ta kai ƙasa ba, suka riƙe addinin Allah, suka yi ma addinin Allah hidima, irin su Imamu Daril Hijira, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadis, Imamu Malik bin Anas, irin su Abu Idris, Abu Idris Ash-Shafi'i, irin su Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, asabiru fil mihna, irin su Imamu Bukhari, amirul mu'minin fil hadis, al-kabashin natsi, da ire-iren waɗannan zaratan mazaizan waɗanda suka caɓe musulunci, waɗanda suka ta kowace fuska suka karɓa a kira su ashabul yamin. Ka dubi irin Imamu Ahmad wanda ya haddace hadisi miliyan 2 ga kanshi. Ka dubi irin waɗannan zaratan mazaizan waɗanda Allah kawai suka sa gaba. Wasunsu Allah ya gwadi ma karamomi ta hannunsu.
Minhum, daga cikinsu akwai wanda lokacin da ya mutu, Abu Ja'far Alqari, sikirin na Alkur'ani aka riƙa gani ga ƙirjin shi yana wucewa. Ga sunan daban-daban, akwai wanda kabarin shi ma aka je na karatun Ƙur'ani. To Allah madaukakin sarki ya ce in banda waɗannan ashabul yamin, ya ce fi jannatin, waɗannan kan suna cikin aljanna, ya tasa'alun, kuma tambaya ma suke ma junansu. Suna tambaya, oh ina wane, oh ina wane, oh ina Alhaji wane, oh ina basaraki wane, oh ina mai rawani wane, oh ina mai kujera wane, ina honorable wane, ina wane, ina ɗan kasuwa wane, wanda bijimin ɗan kasuwa ne wanda ya tsima a rayuwar duniya ya mallaki komai, ina yake? Ya tasa'aluna anil mujrimin, suna tambayar juna game da waɗannan mujrimai waɗanda a rayuwar duniya ba su san komai ba face tattalin tara duniyar. Allazi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya kullum tattalinta kawai yake yi, ba ruwan shi da rayuwa ta lahira. Ya hasabu anna malahu akhlada, yana zaton wai dukiyar shi za ta dawamar da shi a duniya. Allah ce kalla la yumbazanna fil khutama, wallahi za a jefa su cikin wutar jahannama, wuta wadda take khutama, wadda take ruruwa take ƙara yi dare da rana. Wa ma adraka mal khutama, Allah ya ce ba mamaki sunan na khutama ya maka daɗi. To me ya sanar da kai abin da ake kira khutama? Ya ce narun lahil muqada, wutar Allah ce wadda ake hurawa. Narun lahil muqada, wuta ce wadda dare da rana hura ta ake yi. Wutar saboda tsananin ƙetanta, ɓangaren wutan ma idan ya gaba a jefa ɗan adam ba zai je ya ciwo ɓangare. Wutan ma tana kai kuka tana ya rabbi, tana rabbi a kala ba'azi ba'adan, ɓangare na fa yana ta ƙona ɓangare. Wuta mai ƙuna wuta. Kuma Allah da ƙarshe ce wallahi za a ɗarme su cikin wannan wuta fi amadin mumaddada. Za a sa wasu irin turaku, wasu irin gimshiƙai miƙaƙƙu, a bankare mutum a ɗarme shi, a riƙe shayar da shi daga abincin wutan. Ba su da wani abin sha illa min gislin. Tun farko ma laisa lahum ta'amun illa min dari. Ba su da wani abinci face wata ƙaya ce, wata ƙaya ce ta ƙarfe, ita ce ake ba su, tana kafewa sai makoshi ya tsinke, sa'annan a sake ɗan makoshi. Wajen sha kuma ba su da wani abin sha face mai min gislin ko? Wallahi ruwan zafi ne da ruwan ƙuraza da ruwan marurai 'yan wuta su ne za a game suna wari. Wani hadisi wanda ba mamaki ya taka darajar hadisi hasan ko da hasanar lekairihi ne, idan aka ɗauko guga ɗaya ta wannan abincin aka kawo ta saman farko, duk duniya sai ta ruɓe ga baki ɗaya. Sannan idan aka zo ba su ‘ya'yan itacen marmari kuma za a ba su ne min shajaratin zaƙum, wadda duniya babu wani abu mummuna wanda ya kama da ita. Idan ka ɗauko ɗan lemun ko ɗan mangoron ko ɗan ‘yan itacen ka dibe shi, za ka gane shi fuskar shi kamar fuskar shi ɗanu. Haka Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Shi ake ba su. Gashi Super Bowl da an sha sai hanji sun katse. Ruwan ma idan ka je kurɓa su, fatar goshi sai ta sale ta fada cikin ruwan. Haka suke. Kuma azabar kullum gwammaje da yau, azaba ce rabiya, hauhawa take yi. To suna yan aljanna ire-iren waɗannan suna nan suna ta tambaya ina su wani suke masu kuɗi, waɗanda suke ganin suke da gari ko a koriwa ne a cikin gari, a koriwa ne, a cuciwa ne, a hana mawa ne. La tunfiqu ala man inda rasulillah. Duka wasu waɗanda suke wajen manzon Allah da waɗanda suke bisa tafarkin manzon Allah suna cewa kada a ba su. In abu aka ɗauko, a'a, A ba wani ɗan daudu, a ba wance karuwa, a ba wani makaɗi, a ba wani ɗan iska, a ba wani shaidani, a ba wani lalatacce, haka suke talis. Da an kawo min rijalillahi sai kaga ya ɓata rai, ya kauce fuska. Shi baya son rijalullahi kwata-kwata. Duk wanda ke cewa ƙala rasulullahi, to shine babban maƙiyin shi. Don haka sai wani sikirin ya fito. Wannan sikirin zai fito HD na aljanna, sai a nuna musu waɗanda suke tambaya ga sunan cikin wuta ne musu azaba. Sai da aljanna ya tambayi 'yan wuta ɗin nan, ya ce ga wane can, ga wane can. Ya ce ma salakakun fi saƙar, shin me ya shigar da ku a cikin wannan wuta ta saƙara? Me ya shigar da ku? Ƙalu, sai su ce lam naku minal musallina, ai ba mu zamo cikin masu yin sallah ba. Masallaci mun yafi, wata 3 muke yi ba mu shiga masallaci ba. Wajen wa'azi mun yafi, wajen ayyuka na alkhairi mun yafi. Alhalin ga irin su as-siddiqul akbar masu certificate ɗaya aljanna a tun a nan duniya, kullum idan ka zo suna safun farko. Wajen ayyuka na alkhairi ko ina suna sahun farko. To su kan ba su cikin masu yin sallah, bi ma'ana duk wani al'amari na muminai ba su ciki. In ka ji su an buga ganga ne, makiɗi na waƙa yana jikan wane, kama kunnen wane, ɗanɗan wane, to nan kake samun su. Ko an buga wani gwarje na duniya. Amma gwarje na lahira fa, idan an ce ku zo, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu, idan an kira su zuwa ga wannan, za ka ga sun ɓata rai, sun garkame gambunansu, sun samu kullai sun rufe. In ma sun ji labarin taro na addini, sun shiga jirgi sun gudu. Walam nakun nut'imul miskin, ko ba mu zama masu ciyar da miskine ba, ba mu zama muna ciyar da miskine ba. A duk lokacin da aka ce mu ciyar da miskinai, sai mu ɓata rai. Muna da 'yan shawara waɗanda ke ce muna, kai da Allah kada ku damu da waɗancan mutanen, suna ƙoƙarin ƙwace muku dukiyoyinku ne su miƙa ma talakawa. Ai talaka yaran ma mutane, ai talaka kaza, ba haka suke faɗi ba. Sai ga kamar dai rawa ya yi ma Allah, Allah ya ɗauka ya bashi, ko kuma kyau ya fi sauran mutane don shi na Allah ya bashi, ko wani asali ya fi sauran mutane don shi ne Allah ya ɗauka ya bashi. ‘Yan asali ne, ka je ka ji yadda aka yi auren Fatima da Ali, mudgatun nabawiyya, bad'atun nabawiyya, Fatima sayyidatu nisa'i ahlil janna. Ka je ka je yadda aka yi aurenta, ya Ali ya sha wahala ya haɗa sadakinta. Kafi Ali nasaba ne? Kafi Fatima nasaba ne? Fatima ta kai ma manzon Allah kuka, hannunta ma yana ciyo saboda yadda take niƙa, da hannunta take niƙa. Diyar manzon Allah da hannunta take niƙa, sukan yi ni ba su ci ba. Gidan manzon Allah ma akan yi ni ba a ci ba. Ummul mu'minina Aisha ta ce mun saba jera kwanaki ɗai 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 har kwana 60, mu ga jinjirin wata, sannan mu sake ganin wani, sannan mu sake ganin wani. Ta ce ba a hura wuta ko sau ɗaya a gidajen manzon Allah ba. Babu abin da za a ci. Lokacin ga zo to Ahzab, manzon Allah da sahabbai sun ko uku ba su ci ba. Har ma Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce sai na ji manzon Allah ya yi magana, sai na ji maganar manzon Allah sauti yana fitowa mai rauni, sauti wanda yake cike da yunwa. Shi ma Abu Talha haka ta faru, ya ce ya ji sautin manzon Allah za'ifan, sauti mai rauni. Manzon Allah yana jin yunwa har ya ɗaura cikin shi da wani ragga saboda tsananin yunwa da yake ji. Don haka don ka cika firiji da lemuna daban-daban na ƙasashen waje da sauransu, kada ka ɗauka kai Allah ya fi so. Idan baka yi hankali ba, yinin kiyama kana cikin waɗanda ake tambaya, alhalin kana cikin wuta. Ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku a cikin saƙara, cikin wutar Allah, narul lahil muqada? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Kutsawa aiki na gari fa muna kawar da kai gare shi.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Da duniya ma ta yi muna daɗi, muka ce kai da Allah, daga duniya sai Kaduna, babu tashin kiyama. Kunna nukazzibu bi yawmiddin, muna ƙaryatawa ga yini na sakamako.
حتى أتانا اليقين.
Har sai da mutuwa ta zo muna kwatsam, sai ga mala'iku cikin babbaƙun tufafi, cikin baƙar shiga, ga su baƙaƙe, idanunsu sun yi jajir, babu abin da ya muninsu. Sai ga mala'ikun sun kewaye mu, ga mu kwance, ga likitoci, ga na'urori, ba wanda ya sai ya cece mu. Mala'ikun nan su yi cirar rayuwa, cira mafi tsanani, mutum yana hargowa, alhali waɗanda suke kusa ba su ji abin da yake faɗi, har sai an cire rayuwar a fisge ta fisga mafi ƙarfi. Na ba mu labarin wani wanda cikin Banu Isra'il, kamar yadda yake a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, wanda wasu samari suka sa aka tayar cikin kabari, ko suka yi addu'a Allah ya tayar da kabari, kabari ya tsatsage ya miƙe, gashi da sima ta sallah ta salihai ga fuskar shi, alama mutumin kirki ne. Yana kakkabar gashin shi, yana kakkabe kura, yana kakkabar jikin shi. Ya dube su ya ce, "Ya 'yan samari, me yasa kuka sa aka yi mai haka? Don me kuka cuce ni?" Ya ce, "Wallahi yau shekara ta 100 cikin kabari, amma har yau ina jin zogin mutuwa kamar yau aka ɗauki rayuwata." To haka ne fa. Don haka mutuwa ta ci musu, an ɗauki rayuwa, rayuwa mai wari mai muni, za a je da ita sama. Duk inda aka bi, mala'iku waɗanda suke a gurin za su ce, "Kai, menene kuma ke tsananin ɗoyi haka da wari?" Ya ce, "Ai wane ne ɗan wane, alhajin nan ne wanda kullum cikin ɓoye abinci yake, yana ƙara tsada, yana fitarwa yana sayarwa, kullum cikin ɓoye abinci yake don ya matsar da talakawa." To yau ku ya haɗu da hushin Allah, domin waɗannan talakawan nan wallahi su ne rijalullahi, su ne matsaizan da Allah ke so. Sannan ga ƙananan yara, bihim turzaquna wa bihim tumtaruna wa bihim turhamun. Don su ne Allah yake saukan muna arziki, don su ne Allah yake saukan muna ruwan sama, kuma don su ne Allah yake muna rahama, yake tausayin mu. Amma kuma ya jefa su cikin tsanani. Ko wane ne dan wane wanda ke da dukiya wuri kaza, ko wanda ke riƙe da shugabanci nau'i kaza, wanda ya tsananta ma talakawa. Dama annabi ya mai addu'a, ya ce, "Allahumma man waliya amra hazihi al'umma," ya Allah, duk wanda ya jibinci shugabanci wannan al'umma, fa shakka alaihim, kuma ya tsananta musu, ya ce, "Allahumma shukuk alaihi," ya Allah ka tsananta gare shi, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi dama ya mishi addu'a. Sannan a ɗauke shi a jefa shi cikin kabari. Wallahi idan ƙasa ta yi mishi wata matsa, la haula wala quwwata illa billah. Mun karanta a wannan gurin Sa'ad bin Mu'az, wanda lokacin da fa ya mutu sai da al'arshi Allah ya girgiza. Annabi ya ce, "Ihtazza arshu Rahman li mauti Sa'ad." Hadisi yana nan cikin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa. Amma kuma tare da haka aka ɗauki gawar Sa'adu. Lokacin da ma aka ɗauka ba nauyi, kowa ɗauki karaga sai ji kamar bai ɗauki komai ba. Annabi ya ce, wallahi mala'iku ne suka sauko, wani sahun mala'iku waɗanda ran da Allah ya halicci ƙasa ba su taɓa saukowa a kan ƙasa ba. Su suke ɗauke da gawar Sa'adu. Da kun janye hannayenku, da kun ga karaga tana tafiya saman iska da kanta. Aka ɗauki Sa'adu aka turbuɗe cikin ƙasa. Lokacin da aka turbuɗe Sa'adu, me ya faru? Annabi ya juyo ya ce, wallahi ɗan hankicif wanda Sa'adu ke goge fuskar shi da shi a cikin aljanna, wanda Allah ya bashi yanzu a cikin aljanna, ya fi duniya da abin da ke cikin ta tsada. Annabi har an gwada mishi hankicif ɗin.
Na Sa'adu ɗan bargo ne haka ya fi duniya da abin da ke cikin ta tsada. Amma kuma Annabi ya ce kai co, Sa'adu na can ƙasa ta matsi shi. Ya ce wallahi da wani zai kuɓuta daga matsan kabari, ya ce lakana Sa'ad, ya ce wallahi da Sa'adu ne. Wata ruwaya ta ce har sai da awazan dama ta game da ta hauni. To ina ga wanda bai tsoro Allah? La haula wala quwwata illa billah. Don haka ya ku masu hali, ku daina sauraren zantutuka daga bakin waɗanda ba mutanen alkhairi ba, waɗanda ko yaushe ba su buƙatar alkhairi, waɗanda ko yaushe suna zagayawa da gulma a gurinku. Duk wanda ya kawo muku gulma ta talakawa, ko ya kawo muku gulma ta malamai, ko ya kawo muku gulma ta wasu ɗaliban ilimi, ku kore shi. Kun ga da sun ɗauka suna ta yawo, su je wajen wannan, su je wajen wancan. Wai ni a kore ni, ni ba ɗan jihar Sokoto ba ne. Na ce to inda za a kore ni, to duk jikan da Shehu ya bari a doron ƙasa yau tare za mu bar Sokoto. Don ko su je su karanta tarihin, su ji yadda tarihin yake. Ni ɗan Sokoto ne, haihuwan Sokoto, kakan kaka Sokoto, har ka tuke zuwa ga su Malam Abdullahi bin Fodi. Kakan da ya haifi iyayen iyaye har aka kawo gare ni, su suka rubuta tare da Malam Abdullahi, su suke kama mishi rubutun da ya Tawil. Sannan ko kakana na nan kusa su ji, shine dalilin har a ce akwai wata jiha wadda ake kira Sakkwato. Su je gidan tarihi nan Sakkwato, su je su karanta tarihin Sakkwato. Wane ne ya tsaye aka yi majiya aka yi state a nan Sakkwato? Wane ne ya gina specialist hospital? Wane ne ya gina specialist hospital? Wane ne ya gina kaza? Sannan su masu faɗi haka, akwai makaranta katokar mai sunan kakana nan cikin Sokoto ko? To ina makarantun ne masu sunan kakansu? Akwai titi mai sunan kakana, ina titi mai sunan kakansu? Sannan da za a kore ne Sokoto abin da suke so, to sai in tashi Sokoto. Ina da dangin uwa Katsinawa suna suna, na tabbata. Na tabbata suna suna, sai in koma can in zauna. To balle ba lokacin jahiliya ba ne da ake koran mutane ko? Ga Marukus nan Sokoto, ga Peter nan Sokoto, ga Ogojuku nan Sokoto, ban ga yadda za a kore. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu ci gaba da azumma, mu ci gaba da addu'o'i, Allah ya kawo mana sauƙi wannan yanayin da muka shiga. Ko masu hannu da shuni, ku ci gaba da taimakawa. Wallahi taimako yana daga cikin mafi girman al'amura, wanda za mu ambata kaɗan daga cikin falaloli waɗanda ake samu wajen taimaka ma al'umma. Idan na ce zan lissafa su, zan lissafa amfanin sadaka da taimakon al'umma ya fi guda 50 waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko, malamai suka ce sadaka tana ƙara yawan dukiya. Wanda yake nuna maka idan ka ciyar dukiyarka za ta ƙare, wallahi yana faɗa maka ƙarya ne. Yana horonka ne da yin ruwa, ruwa wadda ba ta da alkhairi, ba ta taɓa kuma zuwa da alkhairi ba. Yana daga cikin falala ta sadaka ƙara ma dukiya albarka da kuma ƙara yawan dukiya.
Hadisi na Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannafa, hadisi na 1442, Sahihu Muslim hadisi na 1010 da hadisi na 1030, Aljami na Imamu Tirmidhi hadisi na 2343, daga Abu Huraira Addausi, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wani ne wanda bayi suke wayuwar gari a cikin shi, illa malakani yanzilan, face wasu mala'iku biyu sun sabko. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayansu ya ce Allahumma a'ti mumfiqan khalafa, ya Allah duk wanda yake ciyar da dukiyar shi, ya Allah ka maye mishi, ka bashi mayewa. Daga nan Allah zai bashi mayewa, ya maye mishi dukiyar nan da ya ciyar. Ya ciyar da ₦1000, sai Allah ya bashi 100,000. Ya ciyar da miliyan, Allah ya bashi miliyan 100. Allah ya sa albarka cikin dukiyar, Allah ya sa albarka cikin yayanai, sannan gobe kiyama kuma ya gamu da mafi girman albarka. Wa yaqulu al-akharu, ɗayan kuma ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah shi ko mai riƙe dukiyar shi, ya Allah ka bashi talafa, ya Allah ka halaka dukiyar. Sai ka ga bala'o'i da hasarori, gobara nan, yan fashi can, yan menene can, bala'i nau'i daban-daban. Sannan kuma tun a cikin kabari wallahi zai gane bai da wayo. Wallahi tun abin da zai haɗu da shi a cikin kabari zai gane bai da wayo. Akwai wani sahabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ake kira Qais bin Sala, yana daga cikin Ansar. Wannan sahabin ya kasance dukiya ɗiba kawai yake na ta rabo, rabo kawai yake yi, har dangin shi suka gaji da sadakan da yake yi, sai suka kawo ƙarar shi wajen Annabi. Ya Rasulullahi, kaga wane ɗan uwanmu ne, innahu yubazziru malahu, yana almabazzaranci da dukiyar shi, ya ciyar can ya ciyar nan, da ya ji musiba can ya ɗiba ya bayar, idan ya ji bala'i can ya ɗiba ya bayar, in ya gama buƙata ya ɗiba ya basu. Haka yake ta yi dare da rana, kada dukiyar shi ta ƙare ya Rasulullah. Kun ga yan uwa sun kawo ƙara. Annabi ya dube shi sai ya bugi ƙirjin wannan sahabin, ya ce ya Qais, ya kai Qais, an fi ci gaba da ciyar da dukiyarka, yunfiqullahu alaika, shi ko Allah ya yi alƙawari zai ciyar da kai. Ya ce ku kuma ku tashi ku ban guri. Annabi ya kore su. Wannan sahabi ya ce abin mamaki, sai gashi tafiya na tafiya, ‘yan uwan nan nau da suka taskace dukiya suna ta tarawa, suna ta tarawa, sai gashi dukiya ta zo ta fi tasu yawa, na mallaki komai wanda ba su mallaka ba a rayuwar duniya. Don haka sadaka kullum ƙara ma dukiya yawa take yi. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma na ƙasa malu abdi min sadaqatin, ya ce wallahi dukiyar bawa na ba ta ragewa don dai sadaka, in dai ya ɗiba ya ciyar ne, to dukiya ta bawa na ba ta ragewa. Hadisi ne wanda Imamu Tirmizi ya zo da shi a cikin Aljami a hadisi na 2325, Ibn Hibban a littafin Sahih hadisi na 4228. Hadisi ne tabbatacce, Annabi ya ce sadaka ba ta rage dukiya da komai, hasali sai dai ma ta ƙara ma dukiya albarka. Sa'an nan na biyu daga cikin amfanin sadaka, in mun takaita, idan mutum ya mutu aka kai shi a cikin kabari, to wallahi sadaka ba za ta bashi ya kwanta cikin zafin kabari ba, kabarin shi zai koma kamar iya condition. Da ni da kai da shi da su duka mun tabbatar da komai dukiyarmu, komai iliminmu, komai nasabarmu, komai gatanmu, komai komai namu, duk wani abu da muke takama da shi, akwai ranar da za a waye gari mutuwa ta ɗauke mu. Tunda ko mutuwa ta ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, To idan an kai ka cikin kabari, ka dibi yadda kabari yake, aƙalla ko ba kai ba sai ka shekara 50,000 kwance cikin kabarin nan. Ɗan autan mutuwa wanda shi ne ɗan autan 'yan adam, daga gare shi 'yan adam sun ƙare, shi zai shekara 50,000 cif. Kai fa baka san ko iya nawa za ka yi ba. To kana son ka yi kwance cikin garwashi? Kana son ka yi kwance cikin macizai? Macizan nan da idan ya sara bai same ka ba, daga nan kana Saudiya tsaye, yana Sakwato ya sara bai same ka ba, sai ka ji dafi da zafi da raɗaɗi na saran da ya yi. Maciji ne mai sanko, sa'annan mai wani ɗigo biyu, annabi ya ce na mugunta a cikin idanun shi. To idan kana son kabarinka ya kasance maka kamar ka kama wani ɗaki ne na hotel, kana jin daɗi, sannan ga kada abokin hira ko? To ka lizimci sunna, sa'an nan ka lizimci sadaka, domin ita sunna za ta kasance ma haske a cikin kabari, sannan ta kasance ma abokin fira, ta zamo ma abokin fira shi ko ita kuma sadaka duk wani zafi da ke cikin kabari na wuta in an hura za ta kashe wannan wutan. Wa ya karantar da wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi ne hasan, Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir, sannan Imamul Baihaqi ya zo da shi a cikin Shu'abul Iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sadaqata latutfi'u an ahliha harral qubur, cewa sadaka tana hurewa ga ma'abucinta duk wani zafi da ke cikin kabari, sai fata mai da kabarin nan ya kasance ya fi sanyi-sanyi. Wanda ke son Allah ya sanyaya mishi kabare shi, to ya riƙa sadaka, ko talaka ne, ko da tsagen dabino ne ɗauka bayar, zai zama hujja gare ka a cikin kabarinka. Amfanin sadaka na uku, idan an tashi yinin kiyama, ana busa a cikin ƙafo, mutane na cikin tashin hankali. Wallahi kai lokacin da ake cikin tashin hankali, ake cikin tsananin zafi, kana can cikin inuwar sadakanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Imamu Ibn Khuzaima ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, annabi ya ce zillul mu'min yawmal qiyama sadaqatuhu. Inuwar mumini a yinin kiyama ita ce sadakar shi. Wanda duk ke ciyar da dukiyar shi, to za ta zame mai inuwa a gobe kiyama, ranar da babu wata inuwa face inuwar Allah ko? To Allah zai mishi giragizai na inuwa har a kai lokacin da za a kira mutane cikin bala'i na yinin kiyama, mutane suna gugurfane, su yi kneel down, sun soke kansu ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya kirari, ya ce ina manyan shugabannin duniya, ina shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, ina shugaban EU, European Union, ina shugaban African Union, ina shugaban Najeriya, ina shugaban Sokoto, ina sarkin musulmi, ina sarkin Kano, ina Sarkin Zazzau, ina sarkin Gwandu, ina sarki ina. Allah ya kira duk shugabanni ya ce limanil mulkul yau, gawa mulki yake yau? Kowane basarake wallahi tsirara yake haifuwar shi, kowane shugaba tsirara yake. Allah ya ce limanil mulkul yau, yau kuma gawa mulki yake? Ina sarkin sarakuna, ina kangararren kangararru, ina? Sai kowa ya shu, kowa ya soke kai. Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar. Tunda kun yi shiru, to mulki na gaskiya yana komawa ne zuwa ga Allah, yana ga hannun Allah wahid wanda yake makaɗaici, alƙahar ko mabuwayi. Sannan a hori mutane a miƙi, a kora mu zuwa wani rafi miƙaƙƙe, ƙa'in ƙarƙarin wani rafi miƙaƙƙe, a jawo rana ta koma gwargwadon mil guda, gwargwadon taka ɗaya tsakaninta da kanun mutane. Kwanya na ta farfasa, mutane ana kuka cikin bala'i.
To a daidai wannan lokacin mai ciyar da dukiyar shi sadaka bai cikin wannan farfajiyar, yana can ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa, hadisi na 660, yana a Sahihu Muslim, hadisi na 1031. Annabi ya lissafa mutum bakwai, ya ce yinin kiyama suna cikin inuwar Allah. Daga cikinsu ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, akwai mutumin da ya sadaka da wani abin sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye wannan sadakar, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Wajen ɓoye sadakar har sai ya kasance hannun shi na dama ma bai san abin da hannun shi na hagu ma bai san abin da daman shi ta bayar ba. Domin kun san da hannun dama ake sadaka ko? To ya yi ƙoƙari hannun shi na hagu ma bai san abin da hannun dama ya bayar ba. Domin sadaka ta sirri wallahi tana da daraja, ƙarin daraja, daraja mai girma. Sai dai kuma in ka bayyana ba laifi, Allah ya karɓa. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi cikin Alƙur'ani.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
In tubdu sadaqat.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce in tubdu sadaqat, in kun bayyanar da sadakokinku, fa ni'ma hi, ya ce madalla da waɗannan sadakoki in kun bayyana. Wa in tukhfuha, in ko kuka ɓoye su, wa tu'tuhal fuqara, sa'an nan kuka bayar da su hannun talakawa mabukata waɗanda ba su da, to fa huwa khairul lakum, yin hakan shine mafi alkhairi gare ku. Ashe in ka bayar bayyana Allah yana so ya karɓa, in kuma ka ɓoye to ɓoyewar shine mafi alkhairi. Domin ɓoye sadaka yana sa ta kai ka a wannan matsayin inda annabawa da salihai da shahidai da siddiƙai nan suke zaune ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah suna tafira lokacin da mutane suke cikin tsananin bala'i, rana tana kusa ga kawunansu. Wanda irin wannan ciyarwar zai samu wannan. Haka ma yana daga cikin amfanin sadaka shine na biyar ko? Sadaka ba ta barin ka da fushin Allah. Da an tashi kiyama Allah bai fushi da kai, wanda kuma duk ya tashi Allah yana yardadde da shi, to yana da wahala ya aikata zunubin da zai shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sadaqata sirri tutfi'u ghadab Allah. Lalle sadaka ta ɓoye tana hura hushin Allah. Don haka zaka tashi yinin kiyama Allah bai fushi da kai. Na shidda kuma, sadaka tana kare mutum daga shiga wuta. Sadaka tana kare mutum daga shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye kanka daga wuta walau bi shaqqi tamratin, ko da tsagen dabino ne. Ashe kaga in ya san ba ta yin haka yana faɗin haka, in ya san ba ta kare mutum daga shiga wuta yana cewa haka. Haka ma Abdullahi bin Abbas habarul umma ya ba mu wani hadisi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma khalaqa Allahu aljannata adin, lokacin da Allah ya halicci aljanna ta tattale, khalaqa fiha, sai Allah ya halitta a cikin ta mala ainu ra'at, abin da babu wani ido wanda ya taba ganin shi.
Kayayyakin ni'ima Allah ya ɗebe su ya sanya cikin aljanna, abinda babu wani ido wanda ya taɓa gani. Duk wata ni'ima wadda za ka suranta ga cikin kanka, cikin zuciyarka, ka suranta wata ni'ima wadda ta kai ni'ima, ni'ima irin ta batun zuci ko? To ni'imar aljanna ta zarce nan. Babu wani abu wanda mai rai kai so face Allah ya tanade shi cikin aljanna. Wala uznun sami'at, haka ma abinda zuciya, kunnuwa ba su taba ji ba. Wala khatara ala qalbi basharin, kuma abinda bai taba bijirowa ga zuciyar wani ɗan adam ba. Ni'imomi ne waɗanda Allah kaɗai ya san yadda ya tanade su. To fa talakan 'yan aljanna, wanda ya fi kowa talauci a aljanna, shine za a ba mulki na girman duniyan nan guda 10. A ba shi shi kaɗai girman duniyan nan guda 10. Sannan kuma cike da ni'imomi, ba ko irin duniyar mu da a cike da bala'o'i ba ko? Sun maƙala laha, sa'an nan da Allah ya halicci aljanna ya ga ta yi kyau, shi kanshi Ubangiji ya gamsu da abin da ya halitta, sai ya ce mata takallami, ya ce ki yi magana ya ke aljanna, takallami. Faƙala, sai ta ce qad aflahal mu'minun, ta ce in dai ni ce gidan muminai, to tabbas muminai sun yi babban rabo. Ƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa izzati, ina rantsuwa da buwayata, la yujawiruni fiki bakhilun, ya ce wallahi marowaci ba zai yi makotaka da ni a cikinki ba. Allah ya haramta aljanna ga marowaci. Duk wanda yake marowaci ka ce ba ɗan aljanna ba ne. To haka yana cikin abin da aljanna ke sawa. Haka ma aljanna tana sa ƙauna ko? Mutane su soka. Ko ba haka yake ba? Wanda wannan ai practical ne ma ko? Babu ma buƙatan sai an gwada ma mutane cewa abin nan sadaka tana sa mutane su so shi. Sadaka tana sa mutane su so ɗan adam ko? Duk mai baka zaka ji kana son shi. Wanda kuma yake hana ma, yake baka ruwa, zaka ji baka son shi. Haka rayuwa take ko? Akwai kissosa da dama na waɗanda suka yi ruwa kuma ta zama musu shari. Don haka kai mai son mutane su bi ka, ɗebi abinka, yi haka da shi, bayar dama, ka ba su a hauni, ka ba su a gaba da baya, ka wasa a ko'ina, sai ka ga mutane suna zo maka dare da rana. Amma ka ce kuma kana son mutane su bi ka, kuma ka ƙuntace hannu ka zama kamar ɗan dambe. Akwai hadisin da ake karantawa cikin wannan babin, jibilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha ko wa bugudi man asa'a ilaiha, cewa an halicci zukata da son mai kyautatawa gare su, sa'annan da ƙin mai munanawa gare su. Eh, lalle haka ne, amma sai dai hadisin bai tabbatu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Hadisi ne da Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Shu'abul Iman, hadisi na 8984, yana cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, juz'i na 4, shafi na 121. Haka ma Imamul Qada'i ya zo da shi a cikin Musnad Shihab, hadisi na 599. Hadisi ne mawdu'i, hadisi ne na ƙarya. Sharru da'ifi al-khabarul mawdu'u ko? Mafi sharrin da'ifi hadisi shine wanda yake mawdu'i. To wannan hadisi mawdu'i ne, yana cikin silsilatul ahadisi da'ifa. Haka ma Ibn al-Jauzi ya ambace shi a cikin Alwahiyat, yace la yasihu, wannan hadisin bai inganta. Fihi Isma'il bin al-Khayyat, cikin isnadin shi akwai wani marwaci da ake kira Isma'ilu dan Khayyat. Wannan Isma'ilu dan Khayyat, Imamu Ahmad yace can da muna rubuta hadisan shi, yace summa wajadtu haddasa bi ahadisin mawdu'a, sai ni same shi yana rawaito hadisai mawdu'ai, hadisan ƙarya. Yace fataraknahu, sai muka bashi. Yahya ibn Ma'in yace kazzabun, Imamu Daraqutni ya ce matarukun, Ibn Hibban ya ce ya da'u ala thiqat. Don haka a takaicen takaitawa dai hadisin hadisi ne na ƙarya, hadisi ne maudu'i, bai tabbatu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa cewa kai ga kanka mai baka ma kana son shi ko mai hana maka zaka ji kana ƙin shi. Haka zalika akwai ainihin asarrai da kuma sauran bayanai waɗanda lokaci ya yi muna halin shi. Tun ɗazu ana nuna mini lokaci, insha Allahu ta'ala nan za mu dakata. Nan za mu dakata da karatunmu na yau, sai gobe za mu ɗora daga inda muka kwana. Akwai masu neman addu'o'i. Akwai wata tsohuwa da ke gare mu a wannan unguwar ta Kokoron, wata baiwa Allah ta kirki, ta ce tana neman addu'a. Ina roƙo Allah ya biya mata buƙatocinta, Allah ya ƙara ma rayuwarta albarka, Allah ya mazuriyarta albarka. Sa'annan akwai sauran dai masu neman buƙatoci. Akwai wani daga Jabu, shi ma ya rubuta takarda na neman addu'a. To muna addu'a Allah ya biya mishi buƙatocin shi. Akwai dukka dai kullihin musulmin Allah, kowa na da buƙata ko? Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu. Wannan tsananin da muke ciki a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi, ya Allah ka fitar da mu. Musulmi da suke a Palestine, ya Allah ka yi musu mafita, ya Allah ka isa musu, ya Allah ka isa musu. Ya Allah ka rusa Isra'ila da mataimakanta, Allah ka rusa Isra'ila da mataimakanta. A nan Najeriya kuma waɗannan mutanen da suka hana muna zaman lafiya, suka tayar da ƙauyukanmu, suka tadda hankali, suka hana muna noma, suka jefa mu cikin mawuyacin hali, ya Allah ka isa muna, ya Allah ka yi muna maganinsu, ya Allah ka mayar da su nasiyan mansiya, ya Allah ka mayar da mu gidajenmu cikin aminci, ya Allah. Sa'an wannan tsadar abinci da kayayyakin masarufi, ya Allah ka yi mana sauƙinta, ya Allah ka yi mana sauƙinta. Allah ka fitar da mu cikin wannan yunwar da talauci. Allah ka yi muna buɗe, Allah ka yi muna buɗe, Allah ka taimake mu. Mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Marigayenmu Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Gobe kiyama ya Allah ka tayar da mu a ƙarƙashin inuwa al'arshinka, ranar da babu wata inuwa face inuwarka. Sa'annan ka jefa mu gidan aljanna muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.